Kai tsaye bari mu koma domin ganin wannan rahoto da aka ja hankalin wasu daga cikin masu laruran borin jini da kuma wasu daga cikin iyaye da yadda za su ringa kula a wannan lokacin da ake shiga lokacin sanyi. Dangane da yanayin lokacin sanyi da muke shiga, in dai kuna bibiye da mu, mun kawo muku rahotanni daban-daban game da wannan batu na lokacin sanyi. To a wannan karan mun yi nasarar zantawa da Hajiya Badiya Magaji Inuwa. A nata ɓangaren ta yi jan hankali ne ga iyaye da kuma waɗanda ke fama da wannan larura na amosarin jini da su yi taka tsantsan sannan su kula da kansu a wannan yanayi na sanyi da muke shiga.
Sunana dai Badiya Magaji Inuwa, kuma ni ce shugaban ƙungiyar nan da ke tallafawa masu ƙaramin ƙarfi da ke ɗauke da laluran amosanin jini, sickle cell. Kamar yadda nake faɗi koyaushe, ina bayani cewa da sanyi da malaria su suka fi tada masu ciwo. Saboda sanyi yana ƙara sa jinin su ya ɗan yankwane, ya ɗan daskare, ba zai zagaye jiki yadda ya kamata ba. Kuma yawan ciwo da tari da atishawa da mura yana jawo pneumonia da sauransu. Duk da yadda za mu yi abin da ke niyyar mu dama shine duk abin da zai tada musu ciwo za mu yi ƙoƙari mu dakushe shi. Shi yasa wa'annan magungunan da muke ba su kowane sati, ƙarshen wata, ko group group ne, kowa in ya anshi nashi to ya zama sati 4 ne ya sake dawowa ya karɓa. To wa'annan magungunan suna dakushe duk wata lalura da za ta tashi a jikin sai su zauna cikin ƙoshin lafiya. To kamar saboda sanyi ya fara, mun ba su kaya ne. Dama haka muke kowace shekara. Wannan sati na uku kenan da muka fara raba kamin sanyin yayi sosai, sai mu fara rarraba musu, kuma muna ta faɗakar da su su kiyaye, su kiyaye, saboda in sanyi ya yi masu yawa zai masu lahani. So shine kuka ga muna ba su, kuma muka kawo ɗin wasu suna samu, wasu ba za su samu ba, saboda kawai sowa muke hawa hawa na shekaru. So amma duk da haka sai muna rubuta sunayen wa'anda suka zo an san maganin kamar yau da ba su samu ba, sai mu rubuta sunansu, mu rubuta shekarunsu. To da yake cikin kowane sati ne muke ƙara komawa kasuwar bacci mu ɗauko dila a duba a duba. So in muka je da mun samu ɗan daidai, akwai ɗan shekara 6 misali, da mun ɗauka wanda muka ga ta shekara 6 sai mu rubuta sunan shi mu liƙa haka. To kamun mu yi wannan ma sai mun je mun kai gida an wanwanke an goge tukuna, sannan sai mu fara rubuta sunayen da in suka dawo nan da sati 4 za mu kira wane yana nan, wane yana nan, wane yana nan, sai a bashi nashi. Idan akwai wani kusa kusa da kai wanda ka san bai da lafiya kuma ka san ga lalurar shi, bare na sickle cell, in kai kana da hali ko dan dai sayan yar suwaita ko ɗan dogon wando ko su riga irin mai hulan nan, a yi ƙoƙari a taimaka musu. Sannan su iyayen da ba tare da mu suke ba, ba mu rajista da su ba, in suna sauraron rediyo ko talabijin, saboda gidajen rediyo da talabijin suna taimaka mu kyauta, abin da duk muka suna faɗakarwa al'umma. Saboda haka da Allah a kiyaye banda sa yara wahala cikin ruwan cikin sanyi. Sannan a riƙa rufe su jikinsu. Za su ce suna jin zafi don al'amarin sickles ko mai kai da su za su ce zafi suke ji. Lallaɓa su za ku riƙa yi ku ce to zafin da kuke ji mu ma muna jin shi, amma ku bari za ku ji sanyi na shiga jikinku ba tare da kun sani ba. In ya shiga kuma zai maku lahani, kuma mu kwanta asibiti a ta maku allurai, a ƙaƙƙara ruwa, a huhuje ku da sauransu. In haka kuke so sai ku zauna abinku, amma in ba ku son haka ku yarda in sa muku kayan sanyi an jima idan rana ta ɗan fito sai ka cire. Amma kuma su iyaye ina ba su shawara, idan suka ji sanyin su kansu ya dame su, to su tabbata yaran sun so biyu sun ruɓa ma ko so uku jin zafin, saboda su suna da wani rauni a cikin jininsu, ba su da sinadarin da ke sanyaya jini, shi yasa kullum suke cewa suna jin zafi. Banda kai garwashi cikin ɗaki, kullum ina faɗi ina maimaitawa. Da yawa in sanyi hunturu ya tsanani wuta ɗaukar garwashi su ce bari su kai ɗaki, wannan ba alheri ba ne. In an bare mai yin hayaƙi, in dai kana so ka kai ka ɗauka ba hayaƙin ka je ka kai, amma kar ka aje inda yara suke kusa kusa. In ma za ka aje ka sa su su fita, in kuma ba haka ba ka sa babba da shi su tsaya tare da garwashin da yaran, ɗaki ya yi gumi, saboda akwai 'yan wasanni na tsakanin yara, ko ana kokuwa a faɗa ciki, ko kuma a ɗauki ɗan tsinke a cakula a sa ma wani, wani ya fashe da kuka a tai mashi dariya, duk irin wannan. Kuma idan ɗakin ya yi gumi in ka fidda 'ya'yan ne, to idan ka tashi kau da garwashin ka kauda shi gefen da in dare ya yi yaran za su fita su zagaya ko su je bayi, ba za su bi ta kusa da shi ba, don toka na rufe garwashi sai kamar wuta ta mutu, amma daga ƙarƙashi akwai wuta, saboda gudun kar yaran su faɗa. So a sa masu kayan sanyi, banda yawan aikansu cikin sanyi in hunturun nan ya yi tsanani, gaskiya ba daidai ba ne, a kula da su sosai.
Banda kuma yi musu wanka da wuri-wuri in ɗakin bayin ba rufaffe ba ne, saboda ko da ruwan zafi ka sa kana musu wanka lokacin, za ka ga suna sheƙa, suna shan lumfashinsu. To wannan duk abubuwa ne da za su sa huhu ya rasa iska. Su ko da huhunsu ya rasa iska, in matsawar ba iska cikin jininsu yana jan jinin, shi kenan ciwo ya tashi. Saboda haka abin dan Allah a kula. Ba dan ba mu son su muke faɗin wannan maganganu ba, kuma ni ganau ce ba jiyau ba. Na san abin da ya faru, na san abin da ya faru. Duk abin da nake ƙara sai dai na ƙara sani yanzu bayan rasuwar yaron da na kafa ƙungiya a kai. Na sani fiye da abin da ma na sani da. So alhamdulillah, kuma muna iyakar ƙoƙarin mu da ƙungiya na, muna faɗakar da mutane. Muna gaya musu shawarwarin da ya kamata. Kowa likitoci sun sani idan lokacin sanyi ne akwai iska, iska na ɗaukar ciwuka da yawa, yana yaɗawa daga wannan shaƙa ko wannan ya wane ne. Ko atishawa kai yanzu idan sanyin yayi yawa ko ba sanyi ba, in ma kana da mura mai tsanani ka yi atishawa gaban mara lafiya sikila, nan da nan saboda garkuwar jikin shi ba mai ƙarfi ba ce, nan da nan sai ya iya ɗauka. Ni kila ba zan ɗauka ba, amma in babba ne kamar ni kuma mai sickle cell yana iya ɗauka, saboda shi bai da garkuwar jiki mai ƙarfi. Saboda haka iska na yawo da ciwuka, lokaci ne da za a kiyaye duk wani abu da za a inda hali ma a sa masu abun nan. Ni na yi mamaki yanzu shekara ta ko uku kenan ina ganin idan sanyi ya zo, da da aka fara magana a riƙa rufe hanci, teloli ma ke ɗinkawa suna ba mutane. Na rasa me ya faru. Duk da mutane na sayen na kanti, to ai ba kowa ke da kuɗin kanti ba. So da Allah a kula. Kuma na tela ni na ma son shi saboda idan aka ba yara irin haka dai marasa ƙarfi za a riƙa wankewa. Amma na kanti kaga ba abin nan, ni ma mukan ba su yaran mu, to amma sun kuma ba su sai dai mu ba su kawai dan ba daɗewa zai ba su lalace.
Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV gari ya waye.